Dauda.
Ina wuni?
Ina zaka je haka? Wai kai da waye wannan kake taɓa ɓoyewa?
Abokina ne.
Eh?
Abokina ne.
Cin durin uwaka. Wannan ne abokin naka?
Ya dan makarantar mu ne.
Ya nake ganin abu kai. Dauda, matsa. Matsa Dauda, matsa, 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 matsa na.
Me?
Matsa gani. Kai Dauda, ba za ka canza halinka ba ko?
Wai ka ba malami ba ne, ina ruwanka?
Kai Dauda, ka ji tsoron Allah. Wai ba baba ya hana ka shigo da mata gida ba?
To wannan ga ma mace ne. Namiji ne fa.
Ka tsaya gani mana. Dauda, ka ji tsoron Allah wallahi. Ka kula fa. Kaga duniyar nan? Kaga duniyar nan, Dauda?
To duniya.
To wallahi baba yana nan a cikin gida.
Eh?
Yana nan kuma anti ma ta zo.
Ta zo?
Ta zo.
Kana ji?
Eh.
Ba wani boye boye.
Eh.
Ka san dai ni nake taimaka ma gidan nan.
Eh.
Ko ba haka ba ne? Da abin da za a ci.
Wa in ji wai? Kake dai zuwa ka sayan man mata sigari wai kai ba ko? Wai kai yaushe zaka shirye ni? Sai yaushe zaka hankali?
Ba rana.
Ba
Eh, ba rana. Ina ruwanka?
Ba ruwa na kenan.
Kai. Macen ce.
Mace ce?
Eh.
Mace ce?
Zo mu ji akwai da za ka yi. Ina ruwanka? Zo ki shiga. Shiga cikin gidan. Zo ki shiga. Ki shige ɗakin farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa, wato ingantattu masu kyau, waɗanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza. Kamar wannan. Idan ka amfani da wannan, zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer, ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi, zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi. A daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan. Suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su, da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka, to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah, kuma za a dace, za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi kuma zai je hannunka. Mun gode.
Ku ci gaba da bin mu a shafinmu na YouTube mai suna Jahilin Malami Comedy don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Ban kada yara sun yi ba sun kai wata anguwa tun daga anguwar Bello na tashi na ce wannan kalar duwatsu na ne shine da zan yi gini.
A yi subscribing kuma a danna ƙararrawa.